Zuwa ga aikin alheri. An fahimta? Wannan duka yana daga ciki. To sai ya ce ba tare da kayi taswifi ba, ka ce bari na yi, bari zan yi, bari zan tuba, bari na tuba, bari in na yi kuɗi na yi kaza, bari in na yi kaza. Haka za ka ta tafiya, bari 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 bari, sai ka je ko shiru yana kabari. Shikenan bari ya gare. An fahimta ya? In ka ji shiru to an gama. Daga nan babu sauran kuma bari zan yi kaza kuma. Ai da ka ji abu ya zo maka na alheri, aikata shi kafin lokaci ya kure maka. Da zarar lokaci ya kure maka sai ka yi da ka sani. Allah ya kyauta. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce istajibu lillahi walir rasuli, ku ansa ma Allah da manzansa iza da'akum lima yuhyikum, idan Allah da manzansa suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Wa alamu, ku sani anna Allah yaqulu bainal mar'i wa qalbi, ku sani cewa Allah yana sha makance tsakanin mutum da wato zuciyarsa. Da haka kaga a nan ana gaya muku idan Allah ya kira ku zuwa ga aikin alheri ku amsa. Ga abin da zai raya ku, me zai raya ku? Ba abin da zai raya ka rayuwa mai kyau irin bin Allah. Duk wata rayuwa da kake hange a matsayin burgewa, wallahi bala'i ne. Ko ba haka ba ne? Rayuwar Turai, rayuwar Malaysia, rayuwar Ingila, rayuwar waye, kaga wai kafirai na fantamawa, fasikai suna ta harkokinsu, suna ta sharholiyansu. Kace a wannan kan sun huta, wannan yabi wannan macar, duk macen da yake so ya kwanta da ita zai kwanta da ita, kai kuma ƙwaya ɗaya kake da shi tare kada ya halatta maka. Kar wance ya burge ka, kar wance, dan rayuwar halaka ce. Shi yasa Allah ya ce wala taghurrannaka allazina, wato Allah ya ce kar wa'inda suke fantamawa a doron ƙasa, suke sharholiya, wai rayuwarsu ta burge ka. Allah ya ce ka gaya ma bayan Allah cewa wannan rayuwa ce ‘yar kaɗan mai ƙarewa. Idan da ka ga wannan ya hau mota suna ta sharholiya, duniya ta zama ta fasikai ba. Fasikai ke juya ta, suke harkokinsu, suke sharholiya, su gina manyan gidaje, su gina su komai. Allah ya ce kar wannan ya dame ka. Shi yasa Allah ya gaya ma annabi ya ce wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi. Allah ya ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Abin da yake hannun Ubangijinka yafi abin da kake gani ai. Wayannan duk a nan suke cinye nasu. Duk wayannan yan sharholiya wayanda suke ta fantamawa a duniya, suke abin da suka ga dama, rabansu na lahira suke ci. Kai ma in kana so a baka raban kaɗan ne to shikenan, amma rabansu na lahira suke ci. Sai sun zo lahiran abin da Allah zai gaya musu ƙwaya ɗaya ne. Abin da Allah zai gaya musu ƙwaya ɗaya ne. Wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari adhhabtum bi tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya fastamta'tum biha. Allah ce fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Allah ya ce ranan da za mu bijiro da kafirai gabar wuta. Wani abun ma fa sai an zo gabar wuta sai a ce a tsayar da su. Ga wuta suna hange, sai an sake gasa musu bakar magana sannan a jefa su ta. Sai Allah ya ce wato azhabtum tayyibatukum, suna kallon wuta sai Allah ya ce to ai ga wuta. Abin da ya kamata ku amfana da shi a nan ku je aljanna, kun tafiyar da shi a duniya. Fi hayatikum ad-dunya. Allah ya ce wastamta'atum biha, kuka ta jin daɗin ku, kuka ta sharholiya ku, kuka ta fantamawa, a je Ingila, a je China, a je ina ne, a je America, a je duka haka kuka ta yi, ka je ka bi wacce karuwan ko ina, haka dai kuka ta yi, kuka ta sharholiyan ku. Allah ya ce rabanku na lahira kuka ci. Allah ya ce to ku ji, fal yawma tujzauna azabal huni, a yau ne za mu sakanka muku da azaba ta wulakanci, sai mun wulaƙanta ku, sai mun tozarta ku. Fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ard, saboda irin girman kai da kuke yi a doron ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba, wa bima kuntum tafsukun, da irin fasikancin da kuke yi. Wallahi rayuwar fasiki ba abin burgewa ba ne. Kai ne da dukiyarka ta lalace ta yi datti kake ganin cewa wai rayuwarsa abin burgewa ne. Wacce ta je Switzerland, wancan ta je kaza kaza, haka suke yi. Wai irin wannan rayuwar kike fata. Kaga mace tana ɗakin mijinta, Allah ya rufa mata asiri, tana ci, tana sha, tana samun tafatarwa mai kyau.
Wai rayuwan fasikan nan 'yan daudu wai shine ke burge ta. Ke fa kin fesa 'yanci da jin daɗi. Ta fesa 'yanci. Wala ta fesa 'yanci. Haka ake yi. Sai a je Switzerland a ɗauki hoto, a je Misra a ɗauki hoto, sai a yaɗo social media. A ce acto kaza ya je Misra, acto kaza. Daga cikinsu ma akwai wanda ya ce shi ba ƙasan da bai je ba, Makka da Madina ne kawai bai je ba. Ko ba ku ji ba? Ba ƙasan da bai je ba, inda bai je ba kawai Makka da Madina ne. Eh? Wai aka ce me yasa baka so, me yasa baka je Makka ba? Sai ce wallahi shi tsoron hawa jirgi yake ji. Amma can daga a kafa ya tafi ko? Ko kuwa? Wai Makka tsoron hawa jirgi yake ji. Abin mamaki, tattaunawa ce aka yi, ga ta BBC a Hausa suna faɗa, suna tambayan shi. Ya ce ba ƙasar da bai je ba, Makka ce bai je ba. In kai magana ka a ce kiran Allah ne, Allah ne bai kira ni ba. Allah ya kyauta. Kai yanzu in ka samu kuɗi, in kana da imani, wace ƙasa kake fatan zuwa? Ba birnin manzo ba? Allah ya kai mu lafiya. Eh. Duk sun je ƙasashe, kuma haka ne. Galiban haka, ba shi kadai ba ne. Akwai wa'inda da dama sun zagaya ƙasashe, Makka na Madina ne ba su je ba. Za ka yi mamaki ne? Ai dama ita Madina munafikai ba sa shiganta. In munafiki ya shiga bai iya zama. Bai iya zama. Har gwara-gwara Makka ma kana iya zauka, akwai 'yan sharholiya su ma can. Amma Madina munafiki bai iya zama. Allah ya kai mu kafin mu Allah ya kai mu kafin ya ɗauki ranmu. Allah ya azurta mu da ziyartar raudan manzon Allah sallallahu alaihi.